Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari. Na kwance ka farka ka daina barci ka matso ka ji. Kai mai tafiya tsaya ka kalla da ido ka ji. A yau ga TV siri da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Mimbari da muke gayyato muku manyan-manyan malamai domin tattauna akan hudubobi da malamai suka gabatar a ranar Juma'a. A yau a tare ne a cikin wannan shiri ma tare da babban malamin, wato Sheikh Ahmad Musa daga tarayyar Najeriya. Malam, muna jidda maka maraba a cikin wannan shiri.
Masha Allah, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu rahmatullah. Malam, kafin mu je ga sauraron hudubobi da malamai za su gabatar, za mu so mu ɗan yi takaitaccen bayani akan huduba da kuma muhimmancin shi a cikin addinin musulunci.
Gaskiya.
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Sayyidina Maulana Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Fa subhanallah hina tumsuna hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun. Yakhruju al-hayy min al-mayyit wa yakhruju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika asbahna wa bika numsi wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka al-masir. Masha Allah, barakallahu. Lallai kam wato madaukakin sarki Allah ya yi mana arziki da alfarma da wato mafi hikimar 'ya'yan da Adamu ya haifa, Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wato shi ya sunanta mana al'amarin huɗuba cikin rayuwa ta musulmi.
Na'am.
Akwai muhallai da dama da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunanta huɗuba a ciki don muhimmancinta. Misali kamar Juma'a, kamar Idi, kamar Arfa da sauran abubuwa. Wani lokaci ma wato babu idin, babu juma'ar, babu arfar, ba wani abu, amma in wani abu ya cizgo sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya hau mimbari.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan hawan mimbarin nan wato yana gwada wani abu muhimmi. Cewa maganganun shi da zai yi a kan mimbari sun saba da abubuwan da ake yi na yau da gobe.
Na'am.
Da haka duk sadda Annabi ya hau mimbari, to mutane za su wato mai da hankalinsu su kuma wato huskanci abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai faɗa, domin wato ba magana ba ce ba adi yadda ya saba yi yau da gobe. Misali ana tsatsakin jama'a zaune, ko kuma ya huskanto bayan sallah mai sallah ya kalamai. A wannan ko a zaune ake zai miƙe tsaye, ko bayan ya miƙe tsaye zai wato ƙara tsawo ya birbisa a kan mimbari, wanda da can Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hawan kututturen ice ne.
Na'am.
Daga baya aka zo aka ƙera mimbari sosai mai matakalai wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake hawa.
Na'am.
In ya hau din kuma sai ya yi hutubatul wato haja.
Na'am.
Wato wannan hutubatul hajin nan ita ma tana wato jawo hankalin mutane, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, ya gabatar da wannan.
Na'am.
Har ma ya zama daga cikin sharuɗa na huɗuba da malamai suke cewa lalle a yi ta kuma sannan a yi amma ba'adu, don dai a zabaro hankalin mai saurare cewa lalle wani abu ne muhimmi zai taho.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Saboda haka ita huɗuba muhimmancinta shine wato tattauna abubuwa wanda ake ciki, wato kaman wato fiqhul hal.
Na'am.
Al'umma suna cikin masifa, wani bai sai da ake fuskantar masifa ba, sai a yi huɗuba kan wannan masifar. In fa masifa ta taso, ga yadda addini ya tanada yadda musulmi zai fuskance ta, ga yadda ake shigarta, ga yadda ake fitarta.
Na'am. Na'am.
Haka in murna ta taso, haka in tsoro, haka in aminci, haka kowane irin abu an sunnanta a yi huɗuba akan wannan saboda al'umma su san makama.
Na'am. Allah.
In sun sani kuma sun manta, a yi huɗuba don ya zamo wato zikira, tuna sauwa.
Allahu akbar.
Tun dama can addinin gabaki ɗaya tuna sauwa ne.
Tana so. Na tura. Allahu akbar.
Don haka huɗuba tana da matuƙar muhimmanci ga al'umman musulmi. Kuma da wannan gabar lallai musulmi ya daina bari huɗuba tana kuɓuce mashi. Wato abin da muke cewa da Hausa 'yan ƙumu, ya zama ɗabi'a.
Na'am. Eh. Ya mene malam?
'Yan ƙumu, ƙumu ila salatikum.
Eh, su ne wane malam? Okay, na'am.
Mutum ran Juma'a ya yi ta hidimar shi sai ya daidaici awa ta qumu ila salatikum sai ya taho.
Eh. Subhanallah. Lokacin da liman ce a tashi a yi sallah.
Yawa ana cewa a tashi, dama shi raka'a biyun kawai na Juma'a yake nema ya samu, ba shirin huɗuba ba.
Subhanallah.
Fara huɗuba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace ta a matsayin wata abu mai albarka, mai shirya da zukata, mai tara zukata, mai kuma yin tasiri a cikin zukata zuwa ga shiriya, wato zuwa ga abin da aka ja mutum zuwa gare shi.
Subhanallah. Mm. Allahu akbar. Na'am.
Tana da bambanci batatan akan sauran dukkan kalamai da sauran dukkan wa'azoji da sauran dukkan darussa.
Mm. Mm. Eh.
Huɗuba ta taushe su.
Allah.
Saƙo ne na sauri, na gaggawa, na nan take, mai kuma waɗansu irin usulubiyat da suka saba da sauran yadda ake isar da saƙonni cikin zukatan masu sauraro.
Na'am. Allah. To malam, mun gode, saka alkhairi. Malam, muna da hudubobi a yau da yawa za mu saurara kuma mu yi tsokaci akai. Da farko muna da huduban Dr. Bashir Aliyu daga tarayyar Najeriya wanda za mu saurara da mu da masu kallo domin sannan mu dawo domin mu ji ƙarin bayani akai.
Masha Allah, barakallah.
Masu kallon mu, kasance tare da mu domin sauraron wannan huduban, ko kasance lafiya. To malam, kafin huduban ya zama a sanya mana huduban, malam, mun ga addu'o'i da kuka dinga yi da kiranye-kiranye da kuka dinga yi ko masu kallo a kwanaki baya da suka wuce domin zaɓe da za a yi a tarayyar Najeriya, da addu'o'i da kuka dinga yi malam domin a yi zaɓe lafiya. Malam, me ya talikin ku ko kuma a tsokaci za ku yi akan wannan zaɓe da aka yi kuma a gama lafiya da kuma zaɓuka da suke zuwa a nan gaba insha Allah?
Gaskiya ne. To lallai kama qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin.
Na'am. Na'am.
Mahalicin ku ya ce ku roƙe ni in amsa muku. Lallai haƙiƙa Allah madaukakin sarki yana amsa addu'a.
Mm.
Wa atakum min kulli ma sa'altum.
Mm.
Ba abin da kuka roƙi Allah subhanahu wataala bai baku ba. In ka haka ga abu kai tsaye ba a baku ba, to kila an muku badil nashi. Kuna roƙon kaza, Allah ya ga ba cancanta cin kaza ya zo musanya muku.
Allah subhanallah.
To kaga idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an wa yastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun.
Na'am. Mm. Na'am.
Cewa idan bayina sun tambaye ka kai annabi game da ni, ka ce ina nan kusa kuma ina amsa kiran mai kira.
Allah. Mm.
Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, muna kaskantar da zukatanmu, muna kaskantar da kawunanmu, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da ya mana na wato ɗauki da gudunmuwa wadda ba mai tsammani ba.
Mm.
Abin ya wuce da muke tsammani.
Allah. Mm.
An yi kiraye-kiraye, wa ma tasha'una illa an yasha Allah huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira.
Allah.
Mutum bai ganin dama ya zame sai in Allah ne ya so ya zame din.
Allah.
Kiraye-kiraye mutane ba su yi tasiri ba, su canja komai, sai dai in Allah ne ya so abin yayi kuma abin yayi.
Gaskiya ne.
Allah ta'ala ya sa an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya.
Na'am.
Sannan kuma wato mafi daraja abun, mafi girman daraja abun, wato yadda bayan ƙarshen zaɓen, bayan an yi shi lafiya, musamman ɓangaren da aka yi tsammanin abin zai ɓaci kamar arewacin Najeriya, bai ɓacin ba.
Mm. Eh. Allah. Alhamdulillah.
To sai kuma gashi Allah ta'ala ya sa kuma ga alamu bayan zaɓen kuma kawunan al'umma na ta kuma ƙoƙarin wato haɗuwa bayan rabuwa, wanda zaɓen ya yi kamar ya dara mutanen, da shirye-shiryen zaɓen sun yi kamar sun cire mutanen.
Mm. Allahumma lakal hamd. Na'am. Eh, eh. Na'am.
Amma kuma yanzu kaga ana ta komawa, ana ta tafahum, ana ta abubuwa haka kamar wadda ina neman ya koma daidai.
Allahu akbar. Mm.
Wa in kana gashi ba a zo aka yi zaɓen gwamnoni ba, amma duk da haka nan wancan ɗin da ake ji wanda ya fi ba da tsoron, Allah ta'ala ya sa an yi shi lafiya, an gama shi lafiya.
Mm. Eh. Eh.
Inda aka samu 'yan matsaloli, abin ga yadda aka auna ko ake hasashe sai a ce bai taka kara ba ya karya.
Eh. Eh. Alhamdulillah.
Wato wala in shakartum wa ita'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum.
La azidannakum. La azidannakum. Mm.
Mahalicci ya shelanta cewa in kuka yi godiya ga ni'ima sai in ƙara muku.
Mm.
To muna godiya ga wannan ni'ima ta Allah subhanahu wataala da wannan gama zaɓe lafiya da aka yi da kuma wannan wada'i da ake ciki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, hatta su kansu 'yan takarar, misali ɓangaren manyan 'yan takarar guda biyu, gashi an samu waɗansu dattijai masu wato kyakkyawan tunani suna ta kai komo.
Eh. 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 Alhamdulillah.
Dan abin da ake gani kamar za a samu na saɓani wanda aka wato rinjaya na cewa za shi kotu, shi ma zuwa kotun ba laifi ba ne ba, amma kuma dattawa suna ganin shi ma a daidaita ya zama ba a ma je kotun ba.
Eh. Eh. Gaskiya ne. Eh, a haɗa kai. Na'am.
To kaga wani yanayi ne gaskiya wanda muna gode ma Allah ƙwarar gaske.
Alhamdulillah. Allahumma lakal hamd. Alhamdulillah.
Muna addu'a ga Allah subhanahu wataala kuma wannan zaɓuka da ke tafe kuma gaba su ma Allah ya gwada mana su lafiya, ai lafiya a gama lafiya insha Allah.
Mm. To alhamdulillah. Malam, za mu je mu saurari huɗuba na Dr.
Masha
Bashir domin mu ji tattauna, mu ji bayanai da ya yi game da zaɓen Najeriya da kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha Allah. Masha Allah.
Masu kallon mu, kasance tare da mu domin sauraron wannan huɗuba.
Masha Allah.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، 'yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa ala, kamar yadda Allah ya mana wasiya da jin tsoronsa a cikin Alkur'ani. Hakika mun kasance cikin 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce cikin zulumi da tashin hankali da jin tsoron abin da zai biyo bayan yin zaɓe da kuma sanar da natijar zaɓe, saboda abin da muka yi ta tunatar da kanmu na irin haɗari da ya ƙunshi harkar canjin mulki daga hukuma zuwa wata hukuma a cikin tarihin Bani Adam. Musulmi mun tsawaita addu'a, mun yawaita ta a cikin sallah, a cikin salloli, da a waje, da a bayyane, da a asirce, wanda suke zaune su kaɗai, da kuma a cikin tarurruka, da a cikin kunuti, da lokacin da duk ake tsammanin karɓar addu'a kan Allah Maɗaukakin Sarki ya tsirtar da mu, ya sa a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya. To alhamdulillah, daga dukkan alamu Allah ya amsa addu'o'in bayinsa, an yi zaɓen nan lafiya, musamman a yawa-yawan ƙasashen da musulmi ne, a yawa-yawan jihohin da musulmi ne suke zaune a ciki. Kuma bayan sanar da natija, Allah Maɗaukakin Sarki ya amintar da mu, ya yi lutufi a gare mu, babu tashin hankali, an yi lafiya, an gama lafiya. To muna godiya ga Allah akan amsawar addu'ar da ya yi, domin wannan shine ita ce sifar Allah, kamar yadda muka rinka tunatar da kanmu kan cewar Allah ba zai damu da mu ba da ba don addu'ar mu ba. To hakika muna godiya gare shi akan wannan ni'ima da ya yi mana, kuma wannan ita ce sunnarsa tare da bayinsa daga annabawa da muminai. Haka annabawa ɗaya bayan ɗaya suka kira shi a cikin matsananci da mawuyacin hali, Allah ya amsa musu addu'o'insu. Kuma a ciki ya ce haka nan yake tsirtsirtar da bayinsa muminai. To a cikin wannan zaɓe da aka yi akwai izina gare mu, domin abubuwan da suke faruwa na rayuwa yau da kullum a cikinsu akwai darussa da abin izina. Don haka ne Allah Maɗaukakin Sarki da ya tashi saukar da Alƙur'ani sai ya rinka saukar da shi a hankali, yayin da duk wani abu ya faru sai ya saukar da Alƙur'ani, domin a yayin da wani muhimmin abu ya faru ga al'umma, to akwai darasi a cikinsa, sai Alƙur'ani ya sauka ya bayyana irin wannan darasin. Sawa'un al'amari ne na kwanciyar hankali ko na tsoro, ko na nasara ko na rashinta, ko na tsanani ko na sauƙi, kowane irin al'amari ne akwai darasi. To haka Allah cikin hikimarsa ya rinka saukar da Alƙur'ani lokaci bayan lokaci, domin ya nuna mana cewa a cikin dukkan abin da yake faruwa na yau da kullum na al'amuran rayuwa akwai darussa. Amma babu mai la'akari, babu mai yin izina da la'akari da darussan da suke faruwa illa ma'abuta zurfin tunani, ma'abuta masu aiki da lura, wanda shine koyaushe Allah Maɗaukakin Sarki yake kiran muminai su zamanto masu yin haka, domin shi imani yana gina zuciya, yana sa zuciya ta zamanto mai yin aiki da lura, mai kuma zurfin tunani a cikin darussa da hikimomi na rayuwa. To a cikin wannan abin da ya faru na zaɓe da kuma bayyanar da natijar, Akwai darussa da ya wajaba mai izina da su. Na farko dai, al'amura ga baki ɗaya a hannun Allah suke. Babu wanda yake da iko, babu wanda yake tsininsa da tanadinsa ko ƙarfinsa da dabararsa zai canza abin da Allah maɗaukakin zai yi abin da Allah Maɗaukakin sarki bai ƙaddara shi ba, bai yi nufinsa ba. Muhimmi daga cikin waɗannan al'amura shine al'amarin mulki.
Masu kallon barka mu dawo daga sauraron wannan huɗuba da muka saurara daga Dr. Bashir Aliyu daga tarayyar Najeriya. Malamin saurari huɗuban dakta, wanda bayanai da ya yi sun yi kusan kama da bayanai da ka fara mana kafin mu je mu saurari wannan huɗuba.
Masha Allah.
Wani irin tsokaci mana za ka yi da kuma ƙarin bayani akan wannan huɗuba da kuma kira da za mu al'umma, tunda har yanzu ba a gama zaɓuɓɓukan ba, akwai su zaɓuɓɓuka da suka rage.
Gaskiya ne.
Me za a ma al'umma kira, musamman matasa?
Gaskiya ne. Wato alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wato su kirarin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yau malamai, al'ulama'u warathatul anbiya.
Na'am.
Wato gadon nan da malamai suka yi wa annabawa, lalle haƙiƙa gado ne na mallakin zuciya da Allah subhanahu wa ta'ala ya bawa wato malamai su ja akalar zukatan mutane zuwa ga alkhairi.
Na'am.
Wani abu da malam ya faɗa cewa wato cikin abubuwan da suka faru da sha'anin zaɓen nan, wato akwai wasu abubuwan lura a ciki.
Na'am.
Wannan abubuwan luran nan ya ambace su, farko ce mulki, yadda Allah ya ce wato mulki nasa ne.
Allahu akbar.
Walillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir.
Tu'til mulka man tasha. Na'am.
Wato akwai abubuwa da ba shakka duk mai hankali ya kamata ya tsaya ya nazarin su.
Na'am.
Wa in kana akwai tsawa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi riwaya Abu Huraira wanda yake Imam Bukhari ya fiddo hadisin nan.
Na'am.
Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa sataharsuna ala al-imarati wa satakunu hasaratan wa nadamatan yawm al-qiyamah fa ni'mal murdi'atu wa bi'sal fatimatu.
Subhanallah. Subhanallah.
Da sannu mutane za ku yi ta gogoriyo, kuna riga in rige akan sha'anin mulki, kuma shi mulkin nan nadama ne da ƙasƙanci da damuwa in alƙiyama ta tashi, idan za a tsaye da mutum gaban Allah a tambaye shi kan mulkin nan.
La ilaha Subhanallah.
Annabi ya ce fa ni'mal murdi'atu, madalla da uwa mai ba ɗanta nono, ai madalla da shugaba mai yin shugabancin don hidima al'umma ta. In ka ga uwa kullum hidimata na ɗanta ne. Shekaran jiya daga wani abu, Dr. Habib, haɗar mota aka yi, haɗari aka yi, mutane kwatsa-kwatsa, wata uwa ta samu haɗarin,
Na'am. Hawla wala quwwata. Eh.
ƙafar ta ɗaya ta karye, ƙafar ta ɗaya ta fita, amma da yake ɗanta ba abin da ya same shi, ga ta cikin wani hali, ta ji ɗan nata na kuka, ta tashi ta ɗauko ɗan tana ba shi nono a halin ga ƙafafuwan sun ɗaya ƙafar ta cire, ɗaya ƙafa a lanƙwashe, ƙafar ta juye, wato yanayin wada'in ba shi da kyau, amma wallahi uwa tana ba ɗanta nono a wannan halin.
La hawla wala quwwata illa billah. Hawla wala quwwata illa billah. Eh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kafa a karye. La hawla wala quwwata illa billah. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ji hikima Annabi, shi yasa balagan manzon Allah ta kai inda ta kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace fa ni'mal murdi'atu, madalla da uwa mai ba ɗanta nono, wa bi'sal fatimatu, kuma tir da uwa wace take wato hana ɗanta nono ta yaye. Nan ba mai yaye na kai tsaye ake nihi ba, wato yaye ne ita uwa ko bata ba ɗanta nono ba za ta sha ba.
Eh, na'am. Ƙwarai da gaske.
Dukiya ta ƙasa ko da shugaba bai ma al'umma hidima da ita ba, ta fi ƙarfin ya kwashe ta duka. So an tanaji wannan dukiya ne don 'yan ƙasar.
Allah.
Madalla da shugaba wanda zai ma al'umma shi hidima, wato ya shayar da su kenan.
Allah. Ya shayar da su kenan. Allahu akbar.
Wato Allah ta'ala ya sa waccan hasiyar. To ka duba yadda kowa ya fito yana bakin ƙoƙarin shi da magana da kaza da to amma kuma kaga yadda Allah ta'ala shirya abun kuma ya sa shi salin alin, ya kamata mu ɗauki izina a ciki cewa lalle dai Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so.
Da kuɗi da komai. Allahu.
Daga maganganun mutane, daga shirin da mutane suka yi kowane ɓangare, Shirye yake.
Allah.
Kuma wallahi ko da zaka ji mutum na cewa ni na sani cewa kaza, ni shirye nake cewa kaza, wallahi ba haka ba ne ba.
La ilaha illallah.
Shi ya sani cewa abin yana da tutsu, shiri ne kawai da Allah.
Allahu akbar.
Muna da kyakkyawan misali mulkin America tsakanin Hillary Clinton da Trump.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Kalli yadda aka samu overconfidence akan ɓangaren Hillary, wanda ana ganin cewa ba yadda za a yi ma Trump ya zo ya zama shugaba.
Ƙwarai. Sai za ta ci gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Aka waye gari kawai sai aka shelanta Trump.
Ƙwarai da gaske.
Wanda abu ne da to haka kuma abin ya faru a Najeriya, ɓangarorin nan guda biyu kowa bakin ƙoƙari.
Eh, yayi.
Amma kuma kaga yadda Allah ta'ala ya sa abin kuma salin alin.
Allahu akbar.
Wannan abin lura ne ƙwarar gaske.
Allah.
Mai nema ya nema, mai nema ya nema, amma ya sani cewa badawa da sauƙaƙawa da horewa ta Allah ce. In ya hore shi kenan.
Allahu akbar.
Ya ce daga cikin abin lura akwai wannan.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
To kaga wannan abin ina so in ɗan ƙara hiddo mutane fili, ba komai ba ne mutum ya nema.
Mm. Gaskiya ne.
Akwai hadisin Abu Umama a Sudai Albahili, hadisin da ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr at-tayru taghdu khimasan wa taruhu bitana.
Mm. Haqqa tawakkul. Mm. Taghdu khimasan. Taruhu Allahu akbar.
Da kuna dogara ga Allah yadda ya kamata ku dogara gare shi, da ya muku arziki yadda yake matsuntsaye arziki.
Mm.
Tsuntsu ba shi da shago, bai da kanti, bai da kamfani, bai da gona, bai da ko'ina.
Mm. Ba shi da ofis.
Amma ya tashi da safe a yunwace, wato ciki a ɗame, ya hita ma kawai ga ya hita, ko ya gabas ko ya yamma.
Ya fita ma bai san da zai je ba.
To amma hikima shine wata ruhu tana fitar, shine akhadhu bil asbab, riko da sababi.
Allahu akbar.
Tsuntsun dai za ta fita neman abincin.
Eh.
To kaga akalla dai ta yi wani abu, ba ta yi zamanta ba cikin shekarta, ta fita ta je nema, sai gashi kuma Allah ya sa ta dawo a ƙoshe, ta riƙo wani abu kuma ta kama 'ya'yanta.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Mu dogara ga Allah cikin abin da muke nema.
Allahu akbar. Insha Allah.
Shi ma wani abin lura ne ƙwarai cikin maganganun da mai huɗu baye.
Alhamdulillah. Na maka tambaya malam, kiran da zaka ma ilahirin mutanen Najeriya, musamman matasa, yadda suka kwantar da hankalinsu aka samu aka yi wannan zaɓe lafiya, me shawarwari kake ba su akan zaɓuɓɓuka da suke zuwa nan gaba, wanda su ma kaga a waɗansu jihohi musamman za ga akwai cewa akwai zaɓen yana da ƙarfi, akwai bambance-bambancen ra'ayi a sauransu? Wani irin kira zaka musu, malam?
Gaskiya ne, kirana ga matasa su lura rayuwa dai guda ce. Rayuwa guda ce.
Na'am.
Kuma duk abin da ake wa da ita ake mawa. Ita wannan rayuwar ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da ita.
Mm.
Ita ce kuma kuɗin sayan aljanna rayuwa.
Mm.
Shi ne Allah alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Yabluwakum. Allah.
Don haka matasa su lura, su daina kasada da rayukansu akan magana buƙatar waɗansu mutane ma ba su ba.
Mm. Mm. Subhanallah.
Tarihi babban malami ne, yana gaya mana ƙabli da ba'adin rayuwa.
Na'am. Allahu akbar.
Su kalli duk wanda suke banga siyasar nan a baya suna tada hankali.
Allah.
Su abin da suke samu na buƙatun su su biya ya wuce abin da ya wuce abin da ake gani baya na ɗaukaka ko samu ko wadata da wanda suka yi banga siyasa suka yi suka gama.
Mm.
Ba face yadda suke samu cikin abin nan.
Subhanallah.
Wallahi ba sa samun komai. Wani abu ne wanda bai wuce kuɗin da za a ba su sai ƙwaya ba, su yi kaza su yi kaza. Mu duk abin zai amfane su ba a ba su shi.
Subhanallah.
Ba kuma mafi yawa ba ha mutane ba ne ma abota ilimi da an gama za a ɗauko wani abin da suke ce ma abin nan political reward, wani sakamako na siyasa a ɗauko a ce to je ka kai ne kwamishina.
Matsayi a ba mutum. Farkar. Aji.
Ai sai da ilimi. To duk galibi ba su ma ilimin.
Ƙwarai da gaske.
The highest abin da za a yi mutanen nan a ba mutum 'yan dubbai, a ba shi mashin.
Subhanallah. Ko bashi mashin.
Kuma in sha Allah kamin baɗi ta yi mashin ɗin ya kwankwatse, dubban sun ƙare, kuma ya shiga abin tausayi kamar zai kama da wuta.
Eh. Ya ƙwarai da gaske. Subhanallah. Subhanallah.
Sannan rayuwar nan tashi ya kasadantar da ita, kuma duk abin da ake mawa rayuwar.
Eh. Subhanallah.
To don me mutum zai kasadantar da rayuwar nan?
La hawla wala.
Abin da ake fata a samu rayuwar, ita rayuwar ita ce ake aiki da ita.
Subhanallah.
Lokacin sallah yayi, a je a yi sallah a samu daraja.
Eh.
Ita ake aiki da ita, juma'a ta zagayo a je a yi juma'a. Ita ake jira rayuwar nan, azumi ya zagayo a zo a yi azumi.
Mm. Na'am.
Shekara ta zagayo a zo a yi hajji. Duk abin hakwanuka ne ake saidawa ma Allah, ake wancan aiki na samun abin.
La ilaha illallah. La ilaha.
To ka zo ka kasantar da rayuwar nan kuma kai baka da wata rayuwa sabuwa can gida da ka aje cikin kwali, wadda in an zara wannan aje a sauro a kwanto wancan aje a saka a tashi a cigaba da abubuwa.
Mm. Subhanallah.
An fata kenan.
La ilaha illallah.
Sannan kuma gashi an mutu a wani hali da Manzon Allah ya tabbatar mana cewa idal taqa muslimani bi sayfayhima alqatil wal maqtul fi nar, musulmi su haɗu guda biyu da takubban su suna faɗa haka nan a banza kawai dan buƙatar wani.
Mm. Sai القاتل والمقتول في النار. سبحان الله. Mm.
To wanda ya kashe,
Wanda aka
in dai shi ma da nufin zai kashe ne, da wanda aka kashe shi ma zo da nufin ya kashe, dukkan su ƴan wuta ne.
la hawla wala quwwata illa gaskiya ne.
Kaga an yi ba yi ba, an yi ba yi ba.
Gaskiya ne.
Matasa su shiga hankalinsu, wannan abin bai haifar da ɗa mai ido.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Yadda aka yi wancan lafiya, to su ƙara wayau, su lura wannan fitinar da ake yi ba fa 'ya'yan mutanen nan ciki, babu ƙannansu ciki, balma ba wanda suke ƙauna.
Eh. Allah sarki. Gaskiya.
Duk wanda suke ƙauna su nisan ce ka janye jikinka, abin da akwai haɗari, kar ka zo, kar ka zo.
Ƙwarai da gaske. Subhanallah.
Na ga wani abu da ake nuna wanda INEC suka shirya, wani daga cikin 'yan siyasa yana pretending cewa 'ya'yan shi ma gaba ɗaya baya son su ma zo ƙasar, duk suna ƙasar waje.
Eh. Shi ne. Subhanallah. Amma 'yan wasu a nan su yi
Amma nan gashi ya tara waɗansu yana musu lecture, can an je kawai a tashi hankali, a kakkaɓe ƙura wurin, kowa aka gani a buge.
inna lillahi wa inna ilaihi, la ilaha, la ilaha illallah.
Kaga akwai ƙwara ciki da rashin sanin amana.
Gaskiya ne.
Eh, matasa su shiga hankalinsu.
Sahih, sahih. To alhamdulillah. Malam, za mu saurari huɗuba daga bakin Dr. Muhammad Suleiman, shi ma daga tarayyar Najeriya, limamin Sultan Bello. Masu kallon mu kasance tare da mu domin sauraron wannan huɗuba.
Masha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai kaddara komai, mai jujjuya komai. Muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki godiya wacce ta dace da buwayarsa da girman mulkinsa. Mun shaida ba wanda ya cancanci a bautawa da gaskiya sai Allah, wanda ya kasance ba shi da abokin tarayya cikin mulkin shi, wanda mulkin shi ya mallaki sammai da ƙasai da abin da ke tsakani, kuma ba shi da ɗa, ba shi da wani abokin tarayya a cikin mulkin shi. Sannan ya halicci kowane irin abu, ya kaddara masa abin da zai same shi da abin da zai samu. Ya ƴan uwa masu albarka, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah madaukin sarki ya bashi zaɓi ko ya zama sarki kuma annabi, ya zama mai mulki kuma annabi, kamar yadda Annabi Suleiman ya zama mai mulki kuma annabi ne, ko kuma ya zama bawa mai tawari'u kuma annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi ya zama bawa mai tawari'u kuma ya zama annabi. Saboda haka ashe kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuduwa ne gare mu. Don haka nake wasiya wa kaina da kuma ku da mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron ranan da za mu koma gare shi. Amma duk wanda ya cika alƙawarin Allah ya kuma ji tsoron Allah, Allah yana ƙaunan waɗanda suke tsoronsa. Kullum mai hankali yana rayuwa, yana ƙara samun ilimi cikin rayuwarsa, yakan koyi sababbin abubuwa. Wani lokaci masifa idan ta faɗo wa mutum, sai ya juya ta, sai ta zama ba masifa ba, sai ta zama ganima. Wani lokaci abin farin ciki zai samu mutum, sai ya juya shi, sai ya koma abin bakin ciki. Wannan haka rayuwa take. Amma mai hankali daga cikin mutane shine wanda yake izina da abin da ya shuɗe. Mai cikakken hankali shine wanda yake duba me ya faru a baya, so me zai faru a nan gaba, sai ya auna, sai ya gani. Za ku ji wasu mutane ana cewa masu harsashe suna cewa kaza kaza, ba duba suke yi ba, aunawa suke yi, domin tarihi yakan maimaita kansa ne. Idan kaza ya faru, to idan kaza yana faruwa, to kaza ne zai faru. Wannan ba bokanci ba ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqu firasatil mu'min, ku ji tsoron hangen nesan mumini. Shi mumini yakan hango abubuwan da ba kowa yake gani ba.
Ya ƴan uwa masu albarka, mu ji tsoron Allah. Musulmi ya sani cewa kar ya ruɗu da wani ƙarfi da Allah ya bashi. Wannan ƙarfin ya haɗa da ƙarfin mulki, ƙarfin arziki, ƙarfin lafiya, ƙarfin ƴaƴa da Allah ya hore maka, ƙarfin soyayya da Allah ya sanya wa mutane don suna ƙaunanka. Kada ka ruɗu da wannan, wannan ba shine ma'auni na Allah yana ƙaunanka ba. Haka nan mai rauni kada ya ruɗu ya ji cewa raunin shi ya sanya Allah baya ƙaunansa. A'a, ka yi izina da abin da faru jiya domin ka tsira yau ko gobe. Allah maɗaukin sarki shine wanda yake mallaka mulki ga wanda yake so, ya kuma ƙwace mulki a hannun wanda yake so. Huɗu ba kaman ta mako biyu da suka shuɗe mun yi mai kaman kwatankwacin wannan. Wallahi duk duniya idan sun haɗu suka ce ba sa ƙaunan wane ba zai mulki ba, to idan Allah ya ce zai yi, ba ruwan Allah da yawan ku, shi zai bashi mulkin, shi ne mai bayarwa. Shi yasa Allah ya ce qulillahumma malikul mulk, ka gaya musu Ubangiji shine mai mallakan mulki ba wani ba. Da yawan mu mun yi ta kuskure, sai mu ce wane mu muka sanya shi kuma yanzu za mu cire shi. Haka kuskure ne, domin wannan riga ce tawa ta Ubangiji, shine mai bayarwa. Amma zaka ce wane mun taimaka, mun yi ƙoƙari, amma mu muka bashi. Mutum ya musulmi ya kiyayi wannan, kada ka dinga haka, dan zaka ɗauki rigar Allah ka sa, kuma duk wanda ya ɗauki rigar Allah ya sa a jikin shi, wallahi sai Allah ya nuna mishi gajiyawarsa.
Dr. Muhammad Suleiman, Allah saka da alkhairi da wannan tunatarwa. Malam, mun saurari huɗu Malam Muhammad Suleiman da yi maganganu masu tarin albarka da tarin yawa. Ya fara da magana akan hangen nesa da maganan da ka fare a baya cewa tarihi kan maimaita kansa. Me tsokacin ku akan wannan, malam?
Gaskiya ne. Wato in na fahimci abin sosai sosai, kaman wato matso da nesa kusa ne.
Na'am. Na'am.
Dokta yayi kaman wato matsayinsu wanda suke su ne makayis, su ne ma'aunanmu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shugabanninmu, malamanmu kusan kowane lokaci su ne ma'aunanmu.
Na'am.
Wannan abin kaman magana ce yake yi kai tsaye ga wato almajirai da sauran ɗaiɗaikun mutane da wato ba su mai da shugabanci wani abu mai muhimmanci ba, musamman shugabanci irin na malamai, shugabanci irin na masana addini.
Na'am. Na'am.
Wato an yi ta kara ƙauna cikin maganganun malamai da almajirai, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza.
Na'am.
Amma da abin da ya kamata a ce malamai sun rinjayas shine cikakken biyayya da fata alkhairi ga magabatansu malamai.
Allahu Akbar.
Ko da kai ne baban malam wane, ko kai ne malamin malam wane, Allah maɗaukin sarki ya ɗauke shi ya birbisa shi a kanka, kasancewar shi shine shugaba mai faɗa aji, da zai faɗi wata magana wadda ranka bai daɗi ba akan wani al'amari da ake buƙatar jin ta bakin shugaba, bai kamata a samu mutum ya yi fito na fito da maganan malamin shi ba ko shugaban shi. Shi yasa malai ka magana ita ko firasatul mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi, wa in kana dai misali akwai maganganu akan wannan.
Akan haka.
To amma wani abun lura shine wato akwai abin da yake wallahi in babba ya hango shi, yaro ko kuranga zai hau ba zai hango shi ba.
Subhanallah.
Saboda yau da gobe, yau da gobe tajriba ta rayuwa.
Gaskiya. Na'am.
Wato wala yunabbi'uka mithl khabir.
Ya gaji ya ga yau.
Ya gaje da yau. Yana cewa a tarihu ustazun shahidun, wato tarihi yau da gobe wani abu ne wanda ke kawo nesa kusa.
Yu'id nafsa. Gaskiya.
Akwai wani babanmu.
Na'am.
So da yawa zai zo ce kaza. Wata rana sai aka samu wani daga cikin iyayen namu shi kuma ya tuhume shi.
Ka sai ka zo kai ta faɗin abu kaza, ka ce kaza, ka ce a'a dakata, ilimi ne wani. Wato wani lokaci sai a zo a yi hadari da safe, ana magana ba sai ku tashi ku je gona, wannan hadarin ba zai yi ruwa ba, ku tashi ku je gona, ba za a yi ruwa ba.
Eh. Eh. To.
To sai kaza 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 kaza. To sai ya tumce shi, kaga yanzu kana da ɗabi'a ka ce ba za a yi ruwa ba.
Eh.
Ya ce ai wato firasa ce.
Eh.
Ya ce bari in gaya maka wani abu, idan ka ga an yi hadari, hadari ya kan kama lokacin da ka ga iska ta taso daga gabas mai sanyi shar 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 ta yamma, wannan hadari mai albarka ne, ruwa za a yi.
Mm. Eh. Allah.
Ya ce ma ko yaya ne kowane janibi ka ga iska daga yamma ko mun kankantar ta ta fito tana irin wannan yar juyawa ta yi gabas, hadarin ya warware, ba zai yi ruwa ba.
Eh. Eh. Ajib, subhanallah.
Ba abin nan ya sha ya faɗa cewa wato wane da kuke ganin shi, wane da kuke ganin shi zai wahala yi rayuwa mai tsawo, ya kusa mutuwa ko zai ma mutu kaza, irin wannan firasa.
Eh. Na'am. Subhanallah. Eh.
Ba ina wato abin ilimi ke behind irin wannan abubuwa.
Eh, ba wai sanin gaibu ba ne.
Yawwa, yana da wata masaniya cewa wato tunda akan zo wajen shi neman wasu abubuwa na magani da kaza kaza kaza.
Na'am.
To sai yake cewa akwai wani sinadari a cikin kasan kaji suna son yawon mutane, suna son yawo.
Eh, eh. Na'am.
Kaza an halice ta komi take, komi ta ci ta koshi, dan adam ya kaki ya zubar, za ta ci wannan kakin.
Ajib.
To yakan sa mutane su irin wannan kakin wani lokaci don ya jaraba wannan sinadarai a cikin jikin dan adam.
Eh.
Duk yawun da aka tofar ko majinar da aka tofar, in ba sinadarin a ciki kaza ba ta ci ba.
Subhanallah.
Kuma in ba sinadarin, yana gwada wannan mutumin ba zai iya rayuwar da ta wuce wata 3 ba a duniya, zai wahala.
La ilaha illallah.
Ko kuma akwai sinadarin ba sosai ba.
Eh.
Kaga wani abu ne dai na ilimi. Sauran mashi'a tana wajen Allah.
Eh.
In dan adam ya yi irin wannan hangen bisa abin da ya sani na yau da gobe ya faɗi kaza, wani abu ne wanda ya kamata a ce an sallama.
Gaskiya ne. Mm. Eh. Gaskiya ne.
Malam na magana cewa mutane suna kirdado, suna magana, to kuma musamman mumine da ya kawo magana mumine.
Mm. Eh.
Manzo Allah da kanshi ya umarni cewa a riƙa sallama ma al'amuran jagorori in sun faɗi wani abu, ko da mabiyi bai ji daɗi ba.
Mm. Subhanallah.
Na ji daɗin wannan maganan saboda abin da ya faru ni a inda na sani tsakanin malamai da almajiransu.
Na'am. Eh.
Kana ta je kwan gaba kwan bayan malamai kan wani abu.
Gaskiya ne.
Yadda kowa ya rasa direction, haka aka waye gari malamai suna neman su rasa direction su ma.
Ba faɗi nashi. Gaskiya ne.
Suka nemi rasa direction. Ga shugabanci sun karanta suna karantar da mutane, ga biyayya sun karanta, amma kuma suka nemi su rasa ta.
Subhanallah.
Sai jagora hito ya magana, sai wani ya hito ya ba haka ba. To wannan hudubar kusan malam wato farko farkonta da malamai yake da almajiransu.
Subhanallah. Eh. Eh. Masha Allah. Malam, cikin abubuwan da malam ya tattauna ya magana akan mulki na Allah ne subhanahu wataala, shi ke ba wanda ya so kuma a lokacin da ya so. Me talin ku akan wannan malam?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan ma kaga wani jan hankali ne wanda mun dan fara shi can baya, abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci.
Mm.
Wato cewa Allah subhanahu wataala wato shi ke da mulkin, kuma ya ba mulkin ga wanda ya so.
Mm. Na'am.
Wannan soyayyar da Allah ke magana a kanta ba fa soyayya ba ce ba khasiyya, soyayya ce amiya.
Ajib.
Ba wato ba ma'iyya ba ce ba khasiyya, wato da Allah wato a ce don kusancin wane ga Allah ne ya bashi mulkin.
Khas ya aiwa. Allah subhanahu.
A'a, yana ba da shi ga wanda yake so, wani lokaci ko kafiri ne, wani lokaci ko fasiki ne, ga wanda ba ga wanda ke ƙauna ba.
Ga wanda ya so. Subhanallah. Wato ga wanda ya so ya ba mulkin, ba wanda yake son shi ba. Eh, eh, na'am.
To don me mutum zai matsa ma kanshi don bai samu wani abu ya ɗauka ce Allah baya ƙaunar shi?
Subhanallah.
Ba haka ba ne ba. Kaunan wato yana yiwa Allah ya ce zai lallasa su wane da wane, su wane sun bijire mani, to bari in azabtar da su da wane.
Eh. La ilaha illallah.
Kawai saboda yuridu ihlaka zalimin bi zalimin, ya haɗa wannan.
Subhanallah. Zalimin, subhanallah. La ilaha illallah.
Amma ba wai wani so ba ne na kusanci. Gaba ɗaya sha'anin mulki kamar yadda malam ya ambata, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a baka annabta, a baka mulki, kai ƙasaita, ka gina benaye, ka gina daula, ko a baka annabta a baka mutawadi'i.
Mm. Mm. Subhanallah.
Yace a bashi annabta a haɗa ta da wannan tawadi'un.
Subhanallah.
Kaga Annabi daula ya gina, sarauta ce, amma kullum faɗi yake cewa wannan daula da na gina annabta ce ba mulki ba ne ba, annabta ce ba mulki bace ba.
Allah sarki. Ba mulki, subhanallah.
Sai bayan an yi annabtar
Allahu akbar. Mm.
shekara 30 in aka yi annabta sannan za a zo a yi wani mulki mai cizo.
Na'am. Eh.
Amma ce wannan ba mulki bace ba, annabta ce. Don haka ba kujera wurin zama annabi, don haka ba wata shimfiɗa mai taushi wurin zama annabi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Masallaci ke zama inda kowa ke zama filin haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi sallallahu alaihi
Don haka duk ba wata riga ta daban, ba wani takalmi na daban, ba wani abinci na daban.
sallallahu alaihi wasallam.
Annabta ce ba daula bace ba.
Da haka dai mutane su sani mulkin nan na Allah ne, amma kuma ya ce akwai abun koyi cikin magana da ya faɗa shi malam.
Na'am.
Akwai abin koyi cikin rayuwar manzon Allah. To ko an samu mulkin a haɗa shi da tawadu'u, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu mulkin, mulkin yake zahiri zahiri mulki yake, yana Makka, yana Madina zaune, amma yana da gwamna a Makka mai kula da Makka, yana da gwamna a Yaman, yana da gwamna a Najd, yana da gwamna a, yana da gwamnoni.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Allah akbar. Ƙwarai da gaske. Iraki. Na'am.
Shine kuma gaba ɗaya sarkin sarakuna, amma annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda tawali'u ya kai ya komo, in ba dan kwarjini da haiba irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ai mun yi magana Jarir bin Abdullahi al-Bajali.
Eh. To, na'am.
Ai da ya zo majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da dama ma daga cikin lokacin amul wufud, shekarar da ake ta wufud, ai in mutum ya zo majalisa ya ce ayyukum Muhammad, ba a gane cikin jama'a, ayyukum, waye cikin ku Muhammadu, wanda ba musulmi in ya shigo, saboda in ya duba ga duk jama'a gashi nan a zaune cikin da'ira da iri ɗaya, ce wane ne cikin ku annabin da ake ta magana?
Sallallahu alaihi wasallam. Ba mu a gane shi a cikin mutane. Sallallahu alaihi wasallam. Duk iri ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.
Wai bai san shi ba.
Yana jin labarin shi da ƙasa mai nisa. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka koga Abubakar ya kamanta, Umar ya kamanta.
Mm. Mm.
Kaga sadda aka kawo Hurmuzan, Hormuz daga can yankunan abin nan, ai da aka taho wato Abu Ubaida a Sakafi, kwamandan Umar a can ƙasar abin nan Iran, da ya kamo shi wannan sarkin daular Iran, aka taho da shi, sadda za a shigo Madina sai ya ce ku tsaya, sarki zai je ga sarki, sai na shirya nima.
Mm. To.
Dama ya makalo kambin shi na zinari, ya ɗauko jubba shi duk ya haɗa, ce mu shiga don saboda kada a rena ne.
Mm. Allah sarki.
Aka shigo cikin Madina, ya ce ina benayen fada, ina dudduba ba benaye.
Mm. Eh.
Aka yi wuce ga masallaci, ina sarki? Aka ce ga yanan cikin masallaci kwance yana bacci.
Shi cikin masallaci.
Ya leƙa ya ga wani dattijo kwance murziki cikin yashi yana tabbacin shi.
Eh. La ilaha illallah.
Nan ya faɗo ta magana mashahuriya, hakamta wa adilta.
Mm. Subhanallah. Limta.
Eh, ba wanda wannan abu ya ce ka yi adalci, ka yi sarauta, kwance ka ba matsayi, ina masu tsaron sarki? Ce ba kowa, shi kadai ya sha baccin shi cikin yashi.
Allah sarki. La ilaha. Subhanallah.
Ya falka ya gan shi. Kaga nan ma Umar ya kamanta, ya kamata a ce masu mulkin su ɗauki wato irin wannan huɗubobi in sun samu mulkin matan da Allah ke bayarwa ya ba su, su sa tawalu a ciki, sai Allah ya taimake su a ciki.
Gaskiya ne. Allah mu gode, Allah saka alkhairi. Malam, ana nuna mun cewa lokaci yayi a gurguje. Mun ga yadda waɗansu matasa malam suke ta guje-guje domin nuna farin cikin su, wasu waɗansu akan babura, waɗansu akan motoci, waɗansu har suka rasa rayukansu, waɗansu suka ji ciwo, suka ji ma ƴan uwansu ciwo. Malam, wani kira za ka yi a gurguje cikin sakan 30 ga matasa wajen nuna farin ciki in aka samu abin da ake so, me shari'a ta tanadar domin nuna farin ciki?
Gaskiya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu fiqhun nasara.
Na'am.
Fiqhun nasara shine tawalu'u.
Allahu akbar.
Annabi ya yi maƙiya a Makka, maƙiya masu tsananin ƙiyayya, amma da Annabi ya ci Makka ta zama ƙarƙashin shi, sadda ya shigo cikin Makka ya shigo kanshi a sunkuye, goshin shi yana taɓa sirdin raƙumin shi, yana ƙasƙantar da kanshi, yana cewa Allah ina ƙasƙantar da kaina akan wannan izza da kai mani.
Subhanallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Tun daga farkon shigowa Makka kanshi a sunkuye yake har ya iso harami.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ce ba alfahari, wannan tawalu'u ne, ka nemi wani abu wajen Allah baka.
Mm. Na'am.
Don haka idan ka nemi wani abu wajen Allah ya baka, abinda ake shine sunna ta sujudi shukur, sujud ashkur.
Eh. Eh.
Mutum ya faɗi, ita ba a yi mata alwala, ba ta tare sai gabas, ba ta tare mutum na da janaba ko yana da tsarki ko yayi ba haya bai wanke ba ko yayi bauli, kowane hali yake aka ce abin nan da kake nema wane ya samu, sai ka kwaɗi ka sa goshinka ƙasa kai ma Allah godiyar ni'imar nan da ya maka a wancan.
Mm. Wata da iƙama. Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Aƙalla kawai duk abin da ma wato yake godiya ne ga wannan ni'imar shi za ka yi.
Allahu akbar.
Ka samu ka yi wancan sujada, ka tasbihi ko wani abu ko ma me, amma dai godiya ga Allah ya kamata mutum ya yi ta hanyar sujada godiya, kuma sannan ya ƙara ƙasƙantar da kanshi ga Allah, ba ya kama Boris ba yana zazu da abin hawa har ya je halaka.
Mm. Allah. Mm. Allah. Subhanallah. La ilaha illallah.
Allah ya sauwaƙa.
Malam, mun gode, Allah saka da alkhairi. Malam, lokaci ya mana halinsa.
To masha Allah, barakallah.
To masu kallon mu duka duka a nan lokaci ya mana halinsa, sai da Allah ya sake tara mu a mako na gaba za mu ci gaba a cikin wannan shiri na Mimbari. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari. Na kwance ka farka ka daina barci ka matso ka ji. Kai mai tafiya tsaya ka kalla da ido ka ji. A yau ga TV siri da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.